Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu waɗanda suke gida da wanda suke asibiti, ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya amintar da mu, amin summa amin. Kamar yadda muka sha bayani shine, a duk lokacin da aka yi karatu, aka yi bincike akan abin da ya shafi magani, to mukan yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen samar da wannan karatun ga 'yan uwa domin samun lafiya mai ɗorewa. Shi magani, ta bakin Malam Bahaushe ya ce wai a yi mu gani. So idan aka faɗi magani, ya zama wajibi a gwada. Idan aka gwada, to shine za a tabbatar da abubuwan da ake faɗa suna yi ko ba su yi. Amma idan ba a gwada ba, za a taɓa gane abubuwan da ake faɗa ba. Allah muke roƙo ya datar da mu. Wannan bayani ne za a yi shi akan abin da ya shafi ciwon kunne. Tambayoyi sun haɗu da dama a cikin gida Najeriya da wajen Najeriya, Afirka da ƙasashen Turai. Ina nufin Hausawa mu wanda suke jin Hausa, wanda suke zaune a can. An tutturo tambayoyi ta ɓangarori daban-daban akan abin da ya shafi ciwon kunne. Wanda ciwon kunne yana ɗaya daga cikin magungunan da muke badawa, duk da na sha magana. Ba lallai ba ne bidiyon da aka yi shi shekara da ta gabata ka gan shi. Kuma zai iya yiwuwa bidiyon da aka yi shekara da ta gabata shi za ka fara gani kafin wani ma. Ko kuma wanda aka yi yau shi za ka gani kafin wanda ya yi shekara. Amma tabbas mun yi ƙoƙari mun ba da magungunan ciwon kunne kala-kala. Amma a cikin magungunan da muka ba da, wannan magani da muka ba da ba mu taɓa ba da irin shi ba. Sai dai bincike da karatu da aka yi akan abin da ya shafi lafiya, kuma aka tabbatar da ingancin maganin, kuma mu za mu gaya muku ku jaraba mu ga abin da Allah zai yi. A magani sai da gwaji. Ina maimaitawa. Matsala ta ciwon kunne, ciwon kunne mai ƙuraje, ciwon kunne mai ƙaiƙayi, ciwon kunne mai kuɗa ba mai ƙara ba, mai kuɗa wanda za ka ji kamar ana zugi ko ana wani abu. To insha Allahu rabbi, idan aka yi amfani da wannan maganin tsawon sati 2 ana yi, in Allah da sai an nemi wannan ciwon kunnen ƙasa da sama an rasa. Malamai suka ce, wanda suka bincike suka ce a duk lokacin da aka yi amfani da wannan kwana 3 ake a jere ma ya isa. To mu wannan ittifaƙan ne aka yi cewa a kai kwana 14. Idan bai warke ba, to maza maza ka garzaya asibiti inda suke kula da kunne da maƙoshi. A yi maka bincike na asibiti ta yadda za a gano bakin zaren. Ina fatan an fahimta. Me yake kawo ciwon kunne? Abubuwan da suke sabbaba ciwon kunne na farko na kusa-kusa shine akwai sanyi. Idan mutum yana da sanyi ko amosani, yakan jaddada masa ciwon kunne ko ciwon ido, wanda duk mahaɗarsu kusan ɗaya ne. Ciwon kunne ko ta ƙaiƙayi, ya ta ƙaiƙayi bai ɗauke, ga mutum ya sa abu yana ta sa yana ta ƙwaƙulowa har ya je ya ƙwaƙulo maƙwaƙulo mato. Allah ya sawwaƙe. Abubuwan da za a yi amfani da su abu ɗaya ne, sai ɗan mahaɗin shi wanda za a haɗa a riƙa ɗan matsawa a kunnen. In Allah ya yarda za a samu waraka cikin yardar Allah. Za ku yi mamaki. Albasa, albasa ta miya wannan wadda ake siya albasa a yi miya da ita ko a yanka ta a cikin mai in za a soya mai ko in za a yi wani abu. Albasa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake sawa a kayan girki.
Wanda mata su ne a shahadu akan haka. Za a iya samun albasa sai a wato a markaɗa ta. Wato in aka markaɗa ta ko aka jajjaga ta, aka jajjaga ta, sai a matsa ruwan. Ruwan albasan ake so. Ruwan albasan shi ake so. Sai a samu wani mazubi a zuba shi a ciki. Za a zuba shi daidai, za a markaɗa daidai, a matsa ruwan yadda zai iya amfani misali tsawon kwana 5 ko kwana 6 ko kwana 7. Idan aka yi haka za a yi amfani da shi. Kar a yi amfani da ruwan albasa, kar a matsa ruwan albasan da zai wuce kwana 7. Kun ga kaɗan kenan. Da aka matse ga ruwan albasan sai a haɗa shi wato da ruwan ɗumi kaɗan. Idan ka matsa ruwan albasan ko kika matsa ruwan albasan, sai ki samu ruwan ɗumi kaɗan wanda bai kai kusan kwatar ruwan albasa. Kwata na ruwan albasa. Misali kin matse ko ka matse ruwan albasa cikin, za mu iya cewa cokali, cikin cokali babba. To ruwan ɗumi za ka samu ka sa wato kashi huɗu na cokalin, 1/4 kenan, sai ka zuba a cikin wannan ruwan albasa sai ka gauraya. So shikenan, idan ka gauraya sai mutum zai kwanta, sai a ɗan riƙa ɗiga mishi a wannan kunnen da yake ciwo ko a wannan kunnen da yake ƙaiƙayi. Insha Allahu Rabbi a ɗiga da daddare in za a kwanta. Shikenan, ba za a ƙara ɗigawa ba sai kuma dare ya sake zagayowa. Misali an ɗiga yau sai kuma gobe. To haka za a riƙa ɗigawa. Insha Allahu suka ce duk ƙaiƙayin kunne, duk ƙurajen kunne ko zubar da ruwa yake kunne, insha Allahu aka ci gaba da ɗiga wannan, za a nemi wannan ciwon kunne sama da ƙasa a rasa cikin yardar Allah. Muna fata kuma za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke. In ka ji wannan ka gaya musu su ma su gwada, kai ma za ka yi tarayya cikin ladan. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora a kowane lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.